Bari mu fara da Gini, ana ci gaba da ƙirga ƙuri'u a zaɓen da ake ta gaddama a kai na bitar kundin tsarin mulkin ƙasar Gini da zaɓen majalisar dokoki bayan da aka kashe wani mutum ɗaya, wasu kuma da dama suka raunata. Sai kuma a Habasha, a jiya Lahadi jami'ai daga cibiyar kula da cututtuka ta Afirka sun yi kakkausar suka kan yadda shugaba Donald Trump ya ba da lakabi wa cutar coronavirus a sunan ƙwayar cutar China.
Clearly a global fight. It requires global solidarity and global coordination, and no stigmatization and no discrimination.
Haka kuma a Congo, cutar kyanda tana daɗa yaɗuwa cikin sauri a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda kusan mutane 6,000 suka mutu daga cutar a cikin watanni 18. Bari kuma mu leƙa Kenya, cutar coronavirus da ke ƙara yaɗuwa a duniya ta yi sanadiyar haɓakar kasuwancin masunta a Kenya a yayin da masaya suke ƙauracewa kifin da ake shigowa da shi daga China. Daga ƙarshe kuma a Tunisia, titunan tsakiyar birnin Tunis sun kasance wayan bayan da shugaban ƙasar Kais Saied ya ba da umarnin kowa ya killace kansa a gida.